Jibiya sai Siraja Ado.
Siraja Ado.
Muna bayan Siraja Ado in Allah ya yarda.
Kuma muna son shi, muna ganin zai kamanta mana bakin gwargwado.
Da Allah zama zaɓe shi insha Allah, ƙwararren ɗan siyasa ne.
Siraja Ado.
Siraja Baba. Ɗa ne haɗa rabi.
Kuma muna tare da Alhaji Siraja Ado. Kuma muna nan muna jiran ranar zaɓe. Zaɓe ma kamar ya ci ya ma ci.
Ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen ƙananan hukumomin jihar Katsina na 2025, Honorable Sirajo Ado ya gudanar da yaƙin neman zaɓensa a gundumomin 'Yan Gayya, Kusa, Bugaje da Riko a daidai lokacin da zaɓen ƙananan hukumomin na 2025 ke gabatowa. A yayin da yake jawabi a wurin yaƙin neman zaɓen, Ado ya zayyana cikakkiyar ajandarsa mai ƙunshe da abubuwa biyar da yake burin aiwatarwa domin bunƙasa ci gaban al'umma. Abubuwan da zai mayar da hankali a kai sun haɗa da ilimi, lafiya, noma, kasuwanci da kuma tsaro, wanda tun a baya ya bayyana su a yayin wata tattaunawa da masu ruwa da tsaki na APC a Jibiya. Ado ya kuma jaddada ƙudurinsa na tabbatar da gaskiya da riƙon amana, inda ya tabbatar wa mazauna yankunan cewa ba zai yaudare su ba. Jama'ar da suka halarci taron sun yi na'am da alƙawuran nasa, kuma suka bayyana burinsu na samun shugabanci na gaskiya. Shugaban ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Bashir Sabi'u Maitan, ya nuna amincewarsa da Sirajo Ado, inda ya bayyana jajircewarsa da kyawawan halayensa na iya kyakkyawan jagoranci. Maitan ya kuma buƙaci al'umma da su mara wa Ado baya, bisa la'akari da cewa zai iya kawo kyakkyawan canji. Mai taimakawa Honorable Sada Soli kan harkokin majalisa, Alhaji Kabiru Manshe, ya yaba da ƙwarewar Ado a matsayin wani abin alfahari mai kima ga al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya. Manshe ya kuma nuna ƙwarin gwiwa kan yadda Ado zai iya bunƙasa ci gaban al'umma. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Honorable Nasiru Almustapha Ɗanye, ya yaba wa Sirajo Ado kan yadda yake tafiyar da al'umma, ya kuma tabbatar wa jama'a cewa Ado zai riƙe amanar su idan aka zaɓe shi. Ya ƙara da cewa salon mulkin Sirajo Ado zai iya kamanceceniya da salon mulkin Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina. Daraktan Labirari na jihar Katsina, Alhaji Shafi'u Abdullahi Bugaje, ya ce ya lura da cewa babu wata adawa daga mutane ko wasu jam'iyyu, wanda hakan ke nuna yadda Sirajo Ado zai iya samun kyakkyawan sakamako a zaɓen mai zuwa. Ya kuma tabbatar da cewa mazauna gundumar Bugaje sun shirya tsaf wajen marawa takarar Sirajo Ado baya. Daraktan yaƙin neman zaɓen, Injiniya Sadi Umar, ya bayyana irin nasarorin da Ado ya samu a baya da kuma irin sauye-sauyen da ya kawo wa al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, ya kuma yi godiya ga mahalarta yaƙin neman zaɓen, musamman yadda suka bayar da goyon baya da haɗin kai don wanzuwarsa cikin aminci. Gangamin yaƙin neman zaɓen, wanda jaridar Hikaya ta ruwaito, ya gudana ne a ranar Litinin 3 ga watan Fabrairun 2025, kuma ya samu halartar manyan mutane da suka haɗa da Alhaji Ibrahim Lawal Sarkin Noman Jibiya, Alhaji Usman Salisu Sarkin Dabino, Malam Muhammad Lawal, Alhaji Kabiru Salisu Ɗan Hisba da Honorable Idris Yakubu Ɗan Cappa da kuma Alhaji Usman Sale Marini da sauran masu ruwa da tsaki na al'ummar masarautun Daddara da kuma Jibiya. Masu sharhi dai sun bayyana cewa an kammala kamfen ɗin ne da kyakkyawan fata da haɗin kai a tsakanin tawagar yaƙin neman zaɓen Sirajo Ado da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da kuma al'ummar da ake neman alfarmarsu. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.